Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, kila sirri ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ba kamar yadda
Ba kamar yadda girmama waɗanda Allah ta
Ba kamar yadda girmama
waɗanda Allah sai ta dakatar cikin magana.
Okay.
Pick up.
Action.
Ba kamar yadda girmama Allah waɗanda ni ba ana irin wannan abu gaba ɗaya ruɗa na ake yi. Allah wala gaba ɗaya ruɗa na ake da mutum ya yi abu kuma sai wani ya kama dariya.
Waye dariya ana?
Jama'a, barkanmu da safiya. Ga wata muhimmiyar sanarwa wadda Umar Hashim ya sanar akan Izzar So kashi na 50 wanda za a sake shi yau. Sakamakon yau an samu wata tangarɗa, Umar Hashim ɗin ya ba da wani saƙo akan shirin Izzar So ɗin. Masu saurare, kafin mu kawo muku abin da Umar Hashim ɗin ya faɗa, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa baku damar samun labaranmu da bidiyonmu a koyaushe da zarar mun ɗora za mu sanar da ku. Ga cikakkiyar sanarwar. Masu saurare, mun san a yau kuna jiran shirin nan na Izzar So kashi na 50 wanda za a saka muku shi a tashar Bakori TV ɗin, wato ƙarfe 8 na dare. Sai dai bisa ƙauna da kuke yi wa wannan shiri da son ku ga an saka muku shi yau, to kuma an samu wata tangarɗa inda Umar Hashim ɗin ya fito da safen nan ya ba da sanarwar cewar akwai wata tangarɗa da suka samu, domin haka a yi haƙuri, wannan shiri na Izzar So ba za a samu damar saka muku shi a yau ɗin nan Lahadi ba da daddare. Inda ya ba da sanarwar cewar ba wai sai wani satin ya zagayo za a saka muku shirin ba, ranar Laraba mai zuwa ƙarfe 8 na dare ku jira shirin Izzar So kashi na 50, za a saka muku shi ba tare da ɓacin lokaci ba. Mun san masu saurare da yawan ku ba ku ji daɗin wato ƙin saka wannan shiri da ba za a yi ba a yau ɗin nan ranar Lahadi. Amma ku yi haƙuri, inda kamar Umar Hashim ɗin ya faɗa, fasbir, dukkan wani mai haƙuri yana tare da samu, inda Umar Hashim ɗin har aya ya jawo ya ba da haƙuri a dangane da matsalar da aka samu, shi ma ba a radin zuciyarsa aka samu hakan ba. Daga cikin waɗanda suka yi comment a cikin tashar ta Bakori TV saboda nuna ƙin jin daɗinsu, wasu kuma sun ji daɗi cewar an sanar da su da wuri. Kamar yadda kuke gani haka, akwai wata mai suna Fina Fanahas inda ta ce, "Kai, ba mu ji daɗi ba, amma Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi." Akwai kuma Amazing Random Football Highlight inda suka ce, "This is the reason why the film continue to lose its viewers." Shi kuma abin da yake nufi, ya ce wannan shine dalilin da ya sa shirin yake rasa wato makallata, shi fa a ra'ayinsa. Sai kuma mai wani suna wato Abbas Sale inda ya ce, "Ku je kullum kuna cikin matsala, to Allah ya yaye muku ita. Da alama dai ba kwa son kawo ƙarshen Izzar So saboda kuna ganin kamar ba za ku yi wanda ya kai shi kyau ba." Sai kuma wani mai suna Yusuf Sanam ya ce, "To ya yi Umar Hashim, Allah ya kai mu, amin summa amin." Sai kuma Adam Hassan Muhammad ya ce, "Allah ya kai mu, Izzar So ai faɗakarwa ne. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam." Sai kuma Ilu Lola Ilu Loli inda ya ce, "Masha Allah, Allah ya kai mu labari." Wani kuma ya ce, Umar Hassan Sale ya ce, "Allah ya kai mu, da yau da Laraba duk ɗaya ne a gun Allah." Ka ji fa mai tawakkali. Sai kuma wani mai suna Sadiqat Adamu Sarki ta ce, "Amma dai Allah ya kai mu, can't wait." Shi kuma Medo Yunus ya ce, "Wa alaikas salam wa rahmatullah wa barakatu. Allah ya kai mu da rai da lafiya, amma dai gaskiya ni hakan bai min daɗi ba." Sai mai suna Ahmad Muhammad ya ce, "Masha Allah, mun gode, Allah ya kai mu." Ita shi kuma mai suna Yuzafsir KMB ya ce, "Masha Allah Lawan Ahmad, Allah ya saka da alheri, haka nake son in ji, ba wai sai Na sake sayan data ba don in kalla, sai na ga baka ɗora ba. Shi kuma mai suna Abdulmalik Yakub Azza ya ce, wa man ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbu, wato duk wanda ya dogaro ga Allah, Allah ya isar masa. Shi kuma Musa Bukari ya ce, masha Allah, Allah ya ƙara basira, amin. Sai kuma wani mai suna, wato wata mai suna Farhad Muhammad Mai Jama'a ta ce, amin wa alaikum salamu, Allah ya kai mu ya nuna mana kamar yau ne, ai Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, amin. Shi kuma Amir Abubakar daga ƙasar Nijar ya ce, babu damuwa, Allah ya kai mu ranar lafiya. Da gani naku Amir Abubakar Katami, jinjina ta musamman zuwa gare ku. Shi kuma mai suna 24 Gig 2 Graphic ya ce, Allah ya ja zamanin Ubangidana, Allah ya nuna mana lokacin. Shi kuma Ibrahim Sani ya ce, assalamu Umar Hashim, don Allah a gyara wasu kurakurai a cikin shirin Izzar So na ɗaya na fim. Fim ɗin yana ƙarewa a waje ɗaya, na biyu ana maimaita abu ɗaya. To daga cikin dai waɗanda suka yi comment kenan a cikin wannan tasha ta Bakori TV a bisa sanarwar da aka bayar na ba za a saka wannan shiri na Izzar So yau ba kashi na 50. Mun san dai jama'a da dama ba ku ji daɗin kasancewar ƙin saka wannan shiri ba, amma kuma ga waɗanda suka ringa comment wanda bai kamata su faɗa haka ba, da kun san irin ƙoƙarin da ake yi wajen kawo muku wannan shiri na Izzar So, da ba za ku faɗa haka ba. Da za ku zo ku ga yadda ake ɗaukan shirin na Izzar So da irin wahalhalun da ake sha, babu shakka ba za ku faɗi haka ba. Kuma waɗanda suke faɗar abubuwa dai wanda bai kamata su faɗa ba, ya kamata su sani wannan shiri na Izzar So faɗakarwa dai ake a cikinsa da haƙuri da kuma juriya. Ya kamata a ce kuma ku faɗaka kamar yadda kuke kallon wannan shiri, ku zama masu haƙuri da juriya kamar yadda Umar Hashim yake gudanar da al'amuransa cikin haƙuri a cikin wannan shiri na Izzar So. Idan kuka ci gaba da irin wannan comment, wannan zai nuna cewar ba kwa amfanuwa kenan da abin da ake koyarwa a cikin shirin. A koda yaushe ɗan adam musulmi ya kamata ya zama mai haƙuri akan dukkan abubuwa, kuma Umar Hashim ya ba da haƙuri a dangane da haka. Ya kamata a ce kun yi haƙurin. Waɗanda kuma suka ringa comment na fatan alkhairi, gaskiya mun ji daɗin wannan abu, domin kuwa dukkan wani ɗan adam idan yana yin abu, idan ana yaba masa, babu shakka hakan yana ƙara masa ƙwarin gwiwa. Mun gode waɗanda suka ringa comment da cewar Allah ya kai mu, da yau da goben da yau da Larabar ai duk ɗaya ne, ba wani abu ba ne ba, kamar yau ne fa Larabar za ta zo. Ba ku san tangarɗar da aka samu ba ne, shi yasa a maimakon fa a ce muku sai wani satin, aka ce muku ran Laraba za a sa, saboda matsalar za a kawar da ita daga nan zuwa Laraba za ku kalli shirin Izzar So kashi na 50. To bari mu ɗan yi maku tsokaci kaɗan a dangane da shirin Izzar So na 50 ɗin, bari mu yi maku wani albishir a dangane da shirin. Mun san dai kamar yadda kuka kalli Izzar So kashi na 49, kun ga yadda ta kasance tsakanin wato Hajiya Nafisa da kuma wannan ƙanwata ta Hajara. Inda ita Hajiya Nafisa a tunaninta da kuma yadda take so Hajara, tunda ƙanwarta ce, ta ringa mata biyayya kuma da sharuɗoɗin da za ta gindaya mata dole ta bi. Inda ita kuma Hajara ta nuna mata cewar babu shakka ba fa zai yiwu ba, in matuƙar ta girmama ta, ita ma za ta girmama ta. Kun ga kenan akwai takun saƙa tsakanin zaman Hajara da kuma ita kanta Hajiya Nafisa. Kuma wani albishir, Hajara ta fi Hajiya Nafisa ilimi, ta fi Hajiya Nafisa sanin ya kamata. Dandan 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 kenan. Dole Hajara za ta ja ra'ayin Alhaji Matawalle, saboda Alhaji Matawalle yana son mutum mai gaskiya kuma da ilimi. Kaga kenan a nan Hajara dole za ta shiga zuciyar Alhaji Matawalle. Sannan a ɗaya ɓangaren kuma kun san yadda shirin gabaki ɗaya Hajiya Sara ya rushe matar Matawalle, duba da irin yadda ta gangaro da ƙudurarrukanta wato akan yadda take so ta rusa Alhaji Matawalle tare da ita kanta Hajiya Nafisan, duk da Hajiya Nafisa ba ta san wannan ƙuduri ne a cikin ran Hajiya Sara ba. Babu shakka shirin Hajiya Sara ya riga ya gama rushewa, ya wargaje saboda zuwan wato Hajara kanwar Hajiya Nafisa wannan gida. Babu yanda Hajiya Sara ba ta ba a yanda kuka gani da idonku na yanda ta so wato likita ya wargaza wannan sakamako, kuma likita ya yi tawakkali da Allah, ya ji tsoron Allah, ya bayyana gaskiya. Ku duba dai irin yanda Hajiya Sara ta ringa kuka ba'ada wannan wato maganar da Matawalle ya gaya mata, domin kuwa bata ji daɗin kasancewar haka ba, duk da dai bata nuna wa Alhaji Matawalle abin da yake cikin ranta a zahiri ba. Babu shakka akwai sauran rina a kaba a cikin shirin Izzar So. Shirin Izzar So yanzu ma ya fara daɗi, domin kuwa masu sauraron mu akwai wani abu da ba za ku sha mamaki a kansa. Mun san cewar kuna jiran ku ga wane ne wanda zai bayyana a mazaunin ɗan gidan Alhaji Matawalle, wato Aliyu wanda ya ɓata. Aliyu wanda ya ɓata babu shakka yana nan da ransa, kuma za ku gan shi a cikin shirin Izzar So ɗin. Amma kuma mun san daga cikin ku masu saurare wasu sai faɗar ra'ayin kansu suke yi na cewar suna zargin cewar wato mai girma Umar Hashim ɗa ne ga Alhaji Matawalle, shi ne wannan ɗan da ya ɓata. Malam Inuwa, wannan malamin na cikin shirin Izzar So, wasu suna ganin cewar shi ne wanda ya tsince shi ya kai shi wannan ƙauye inda wato Hajiya Nafisa ta je ta yo bikonsa ta ba shi haƙuri har ya dawo kamfani. Babu shakka mai saurare hasashen ku zai iya zama haka, amma fa ba wai lallai ne zai iya zama haka ba. Wala Allah ba Umar Hashim ne ɗan gidan Alhaji Matawalle ba. Akwai wani ɗan daban wanda zai bayyana a mazaunin shine ɗan wato Alhaji Matawalle, wato Aliyu wanda ya ɓata. To dai sai kun gani, ku kasance masu ci gaba da kallon wannan shiri na Izzar So, ƙayatacce mai kama ku faɗakarwa da dai ilmantarwa a cikinsa. Kada ku gaza wajen kallon wannan shiri, domin shirin ya ƙunshi abubuwa da dama waɗanda suke faɗakarwa, kuma daga cikin miliyoyin mutane na duniya suna kallon wannan shiri na Izzar So daga ƙasashe daban-daban. Za mu iya irga muku ƙasashe daban-daban wanda suke kallon wannan shiri na Izzar So wanda za ku sha mamaki, har daga ƙasar Amerika, Togo, Japan, Faransa, Saudiya, Belgium, Canada, Ghana da dai sauransu, duk suna kallon wannan shiri na Izzar So, ballantana uwa uba Najeriya da Nijar. Babu shakka mutanen Nijar kuma muna yaba muku duba da irin wannan kallon wannan shiri da kuke na Izzar So. Kuma ba za mu manta ba da irin ƙaunar da kuka nuna wa Umar Hashim da Hajiya Nafisa lokacin da suka zo ƙasar Nijar. Babu shakka kun nuna ƙauna a gare su yadda ya kamata. To wannan dai shine ƙarshen abin da muke ɗauke da shi a halin yanzu. Masu sauraron mu, ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin haka zai ringa ba ku damar samun labaran mu da bidiyon mu a koyaushe da zarar mun ɗora za mu sanar da ku. Shin me za ku ce a dangane da wannan rahoto da muka kawo muku? Muna jiran jin sharhin ra'ayinku a ɓangaren sashin comment, da kun yi magana za mu ba ku amsa. Mun gode.
Yanzu gaba ɗaya wani a nan bayan ku, kai baka yi ba, kai baka yi ba, shi wancan bai yi ba.
Waye wancan? Shi abin da yake bashi mamaki.
Eh.
Ba a jima ba. Shi ne wannan abu kowa na kowa abin da yake mamaki kenan ina
Wallahi Allah ni kawai da abin da
To ai shi dialogue ba a mai faɗa ne, dan Allah, dan Allah darakta, ba a irin wannan.
A wannan abu dubi. Sake da kallon wani kasa da ta hira. Action.
Ba kamar yanda
Ba kamar yadda girmama wa'anda Allah ta
Ba kamar yadda girmama
wa'anda Allah sai ta dakatar cikin
Okay.
Pick up.
Action.
Ba kamar yadda girmama Allah wa'anda ni ba ana irin wannan abu gaba ɗaya ruɗa na ake yi. Allah wala gaba ɗaya ruɗa na ake da mutum ya yi abu kuma sai wani ya kama dariya.
Waye dariya ana?
Yanzu gaba ɗaya wani a nan bayan ku, kai baka yi ba, kai baka yi ba, shi wancan bai yi ba.
Waye wancan? Shi abin da yake bashi mamaki.
Eh.
Ba a jima ba. Shi ne wannan abu kowa na kowa abin da yake mamaki kenan ina
Wallahi Allah ni kawai da abin da
To ai shi dialogue ba a mai faɗa ne, dan Allah, dan Allah darakta, ba a irin wannan faɗa.
Magana Hajiya Sara gaskiya ne. Ya kamata ki fara tafiya da ita ofis saboda tun da al'amuran kamfani suke tafiya.
Ku dan taimaka mana da Allah, mun fara ba mota a gurin.
Su dan aje ta a waje.
Ko idan da ta baya kan. Ko na haka. Bayan motar wais.
Za su shiga ciki ma, za su gama da ita cikin wannan.
Duk ba ma irin wannan ba, shi ma ya ga mun fara abun nan. A za a je samu ta ko ɗan gidan ne.
Yana za su shige can ciki.
Yawwa.
Ok, ki zo ki shiga. Kin ji? Ki zo ki shiga. Eh. Ok.
Aisha.
Na'am.
Sai ta shiga ta zauna. Sai ki fito. Mun samu ƙarin mafi in ta fito sai ki ɗan kwankwasa wannan ɗin. Sai ta eh zai sauku ko?
A ai ba kuma yake ba.
A to gwara a sauke ta. Sauke tun yanzu. Amma dai an samu gaskiya an yi shirme. Ba zai sauku, zai sauku mana tunda wuta a buɗe take.
To sauke mu.
Sai Allah to wannan. Shi sa an ce nan ya san da wannan mota ba mai kyau ba ce. Ko sha. Ko sha. Action! Mu je mu sake zuwa.
Kafa da nayi zan zame.
To sake zuwa. Tunda baki fada baya da sauƙi. Action!
Ba na ce miki wai ba.
Lafiya da ya haƙuri.
Wani faru da again?
Action! Kinga, ba fa na ce miki ba a gidan Matawalle bace. Asibiti aka je likita ya gwada kuma ya tabbatar da cewa a gidan Matawalle.
Sai ka karanta da wallahi ba abin da yake kaina.
In kawo
Gaya min.
Alamun suna cewa aka bari soyayya da ƙaunar ka wacce ta.
Haka ne maganan gaskiya.
Wadda kake wa Nafisa zuwa wannan yarinyar, wannan shine damuwa ta kawai.
Yanzu da farkon.
Haka ne maganar gaskiya, na ji babu daɗi ko faɗuwar gaba ta kama.
Yawwa, haka ne maganan gaskiya kuma na ji babu daɗi. Alamun sun nuna soyayya da ƙaunar kake wa Nafisa za su koma kan wannan yarinya. Shi yasa na ji babu daɗi. Eh, shine damuwa ta kawai.
Haka ne magana Hajiya Sara gaskiya ne.
Yana kana ciki.
Kana ciki ba.
Kin ga a wannan abu dubi. Sake da kallon wani ka zama da hati hira. Action!
Ba kamar yadda
Ba kamar girma, ba kamar yadda girmama wa'anda Allah
Ba kamar yadda girmama
wa'anda Allah sai ta dakatar ciki.
Okay.
Pick up. Action.
Ba kamar yadda girmama Allah wa'anda ni ban ana irin wannan abu gaba ɗaya ruɗa na ake yi Allah. Wala gaba ɗaya ruɗa na ake da mutum ya yi abu kuma sai wani ya kama dariya.
Waye dariya? Ana.
Yanzu gaba ɗaya wani a nan bayan ku kai baka yi ba, kai baka yi ba, shi wancan bai yi ba.
Waye wancan? Shi abin da yake bashi mamaki.
Eh.
Ba a ji ba. Shi ne wannan abu kowa na kowa abin da yake mamaki kenan ina
Wallahi Allah ni kawai da abin da
To ai shi dialogue ba a mai faɗa ne dan Allah, dan Allah darakta ba a irin wannan faɗa.
Magana Hajiya Sara gaskiya ne. Ya kamata ki fara tafiya da ita office saboda tun yadda al'amuran kamfani suke tafiya.
Dan taimaka mana da Allah mun fara ba mota a gurin.
Su dan aje ta a waje.
Ko idan dare ta baya kan. Ko nan haka. Bayan mota wai.
Za su shiga ciki ma, za su gama da ita cikin wannan.
Duk ba ma irin wannan ba, shi ma ya ga mun fara abun nan. A za a je samu ta ko ɗan gidan ne.
Yana za su shige can ciki.
Yawwa.
Ok, ki zo ki shiga. Kin ji? Ki zo ki shiga. Eh. Ok.
Aisha.
Na'am.
Sai ta shiga ta zauna. Sai ki fito. Mun samu ƙarin mafi in ta fito sai ki ɗan kwankwasa wannan ɗin. Sai ta eh zai sauku ko?
A ai ba kuma yake ba.
A to gwara a sauke ta. Sauke tun yanzu. Amma dai an samu gaskiya an yi shirme. Ba zai sauku, zai sauku mana tunda wuta a buɗe take.
To sauke mu.
Sai Allah to wannan. Shi sa an ce nan ya san da wannan mota ba mai kyau ba ce. Ko sha. Ko sha. Action! Mu Je mu sake zuwa. To sake zuwa. Tunda baki fada baya da sauƙi. Action!
Kinga, ba fa na ce miki wai ba.
Ranke da ya haƙuri.
Wani ta rufe da again. Action!
Kinga, ba fa na ce miki ba a gidan Matawalle bace. Asibiti aka je likita ya gwada kuma ya tabbatar da cewa a gidan Matawalle.
Sai ka karanta da wallahi ba abin da yake kaina. Gaya min.
Alamun suna cewa ka bari soyayya da ƙaunar ka wacce ta.
Haka ne maganan gaskiya.
Wadda kake wa Nafisa zuwa wannan yarinyar, wannan shine damuwa ta kawai.
Yanzu da farkon.
Haka ne maganar gaskiya, na ji babu daɗi ko faɗuwar gaba ta kama.
Yawwa, haka ne maganan gaskiya kuma na ji babu daɗi. Alamun sun nuna soyayya da ƙaunar da kake wa Nafisa za su koma kan wannan yarinya. Shi yasa na ji babu daɗi. Eh, shine damuwa ta kawai.
Haka ne magana Hajiya Sara gaskiya ne.
Yalla mai kana ciki.
Kana ciki ba.
Ina lokaci a wannan a madubi.
To.
Sake da kallon wani ka zama da hati hira. Action!
Ba kamar yadda
Ba kamar girma, ba kamar yadda girmama wa'anda Allah
Ba kamar yadda girmama
wa'anda Allah sai ta dakatar ciki.
Okay.
Pick up. Action.
Ba kamar yadda girmama Allah wa'anda ni ban ana irin wannan abu gaba ɗaya ruɗa na ake yi. Allah wala gaba ɗaya ruɗa na ake da mutum ya yi abu kuma sai wani ya kama dariya.
Waye dariya? Ana.
Yanzu gaba ɗaya wani a nan bayan ku, kai baka yi ba, kai baka yi ba, shi wancan bai yi ba.
Waye wancan? Shi abin da yake mahi mamaki.
Eh.
Ba a ji ba. Shi ne wannan abu kowa na kowa abin da yake mamaki kenan ina
Wallahi Allah ni kawai duk abin da
To ai shi dialogue ba a mai faɗa ne, dan Allah, dan Allah director, ba a irin wannan faɗa.
Magana Hajiya Sara gaskiya ne. Ya kamata ki fara tafiya da ita office saboda tun yadda al'amuran kamfani suke tafiya.
Ku dan taimaka mana da Allah, mun fara ba mota a gurin.
Su dan aje ta a waje.
Ko idan gane ta baya kan. Ko nan haka. Bayan motar wais.
Za su shiga ciki ma, za su gama da ita cikin wannan.
Duk ba ma irin wannan ba, shi ma ya ga mun fara abun nan. A za a je samu keke ko ɗan gidan ne.
Yana za su shige can ciki.
Yawwa.
Ok, ki zo ki shiga. Kin ji? Ki zo ki shiga. Eh. Ok.
Aisha.
Na'am.
Sai ta shiga ta zauna. Sai ki fito. Mun samu ƙarin mafi in ta fito sai ki ɗan kwankwasa wannan ɗin. Sai ta eh zai sauku ko?
Ai ba kullum yake ba.
A to gwara a sauke ta. Sauke tun yanzu. Amma dai an samu gaskiya an yi shirme. Ba zai sauku, zai sauku mana tunda wuta a buɗe take.
To sauke mu.
Sai Allah to wannan. Shi sa an ce nan ya canza wannan mota. Ba mai kyau ba ce. To shi haka. Mu je mu sake zuwa. To sake zuwa. Tunda baki fada baya da sauƙi. Action!
Kinga, ba fa na ce miki wai ba.
Ranke da ya haƙuri.
Wani ta rufe da again. Action!
Kinga, ba fa na ce miki ba a gidan Matawalle bace. Asibiti aka je likita ya gwada kuma ya tabbatar da cewa a gidan Matawalle.
Sai ka karanta da wallahi ba abin da yake kaina. Gaya min.
Alamun suna cewa ka bari soyayya da ƙaunar ka wacce ta.
Haka ne maganan gaskiya.
Wadda kake wa Nafisa zuwa wannan yarinyar, wannan shine damuwa ta kawai.
Yanzu da farkon.
Haka ne maganar gaskiya, na ji babu daɗi ko faɗuwar gaba ta kama.
Yawwa, haka ne maganan gaskiya kuma na ji babu daɗi. Alamun sun nuna soyayya da ƙaunar da kake wa Nafisa za su koma kan wannan yarinya. Shi yasa na ji babu daɗi. Eh, shine damuwa ta kawai.
Sharhin Izzar So kashi na 49 da kuma abin da zai faru a cikin kashi na 50. Masu saurare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan filin sharhi namu, wato na shirin Izzar So. Kamar yadda kuka kallo shirin na 49 Yanzu muna ɗauke da sharhi a kansa da kuma yanda kashi na 50 zai kasance. Kafin mu tsunduma cikin sharhin wannan Izzar So ɗin, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa ba ku damar samun labaranmu da bidiyonmu da zarar mun ɗora za mu sanar da ku. Mun gode masu sauraron mu. Ga cikakken sharhin. Wato masu sauraron mu, kamar yadda kuka kalli wannan shiri da muka sa muku, wato kashi na 49 na Izzar So. Babu shakka wannan shiri mun san kun ji daɗinsa, kuma dama tun wancan satin mun san kuna Allah Allah satin nan ya zagayo domin ku ji cewar shin wannan 'ya Hajara 'yar Matawalle ce ko kuma ba 'yarsa ba, inda a wancan satin aka tsaya a asibiti, inda kuma a wannan satin aka ɗora muku, inda kuka game yanda kuke addu'a kamar yadda muka yi wancan sharhin, kuka ringa addu'a cewa babu yanda za a yi a ce likita ya juya ra'ayinsa. To gashi dai likita ya bi gaskiya, inda ya bayyana faɗa cewa wannan yarinya Hajara 'yar gidan Matawalle ce. Kuma sai kuka ga akasin abin da kuke tunani, inda kuke tunanin Matawalle ba zai ji daɗin bayyanar wannan yarinya a 'yarsa ba kamar yadda ya nuna a baya. Sai gashi kuma ya nuna ya ji daɗi sosai na ganin Hajara a mazaunin 'yarsa. To sai gashi kuma yanda abin yake nema ya kacame shi ne Hajiya Sara ta rasa tsugune ta rasa zaune, duba da irin yadda ta faro shirinta tun daga farko, gashi kuma yanzu a cikin awanni wannan shirin nata ya zo ya wargaje. Babu shakka Hajiya Sara maimakon ta saduda ta nuna Allah da girma yake, ina zuciyarta ta doɗe, inda kuma take ƙara ƙoƙarin shirya wani makircin wanda zai nuna wa, wato wanda zai sanya wa Matawalle wato ƙiyayya ta babar Hajara, wato karma Matawalle ya yi tunanin zai dawo da ita, abin da Hajiya Sara take ƙoƙarin yi kenan. Haka zalika Hajiya Nafisa babu shakka ta yi baƙin ciki sosai duba da cewar wannan yarinya Hajara ta zama ƙanwarta, duk da dama ta faɗa cewar tunda ta fara ganinta ta san cewar yadda take izzarta babu shakka jininta ce ita. Sai gashi kuma tana nuna mata izza, inda ita ma Hajaran ta nuna mata babu shakka sai fa ta mutunta ta ita ma sannan za ta mutunta ta. Inda ita kuma Hajiya Nafisa take ji da ƙafafar cewar a kafaɗar Matawalle ta taso, inda wannan yarinya Hajara take ƙara bayyana mata cewar bayan ita ma akwai yayanta wanda ya ɓata, ya za ta ji da ƙafafarta, ɗa namiji shine gida kuma. Babu shakka yanzu ga baki ɗaya shirin wato Hajiya Nafisa ita ma ya riga ya lalace, da za ta gane Allah da girma yake ta zauna lafiya da wannan ƙanwata ta shine abin da zai fi mata a rayuwarta. Shin Hajiya Nafisa anya kuwa za ta saduda ta dawo ta riƙe 'yar uwarta ita Hajaran hannu biyu domin su zauna lafiya, ko kuma a'a za ta ta shirya wasu turaku ne wanda za ta sa wato Matawalle ya tsane ta? Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, mai girma Matawalle babu shakka kamar yadda yake son wato Hajiya Nafisa haka yake son wannan yarinya Hajara kamar yadda ya nuna a halin yanzu. Kuma babu shakka wannan yarinya Hajara bata ma bayyana muku halinta ba, idan halinta na ainihi ya bayyana za ku gane cewa dole za ta danne Hajiya Nafisa a wannan gidan. Domin wato ita Hajara ta taso a hannun mahaifiyarta da ilimi sosai da kuma sanin ya kamata, kuma kwata-kwata babu wannan irin halin da Hajiya Nafisa take da shi na ɗagawa a cikin ranta. Babu shakka wannan hali dole zai danne wato Hajiya Nafisa, kuma dole Matawalle zai gane wannan abu tsakanin Hajiya Nafisa da kuma 'yarsa Hajara. Dole zai gane cewar Hajara ta fi Hajiya Nafisa ilimi da kuma sanin ya kamata. Babu shakka akwai cakwakiya a nan gaba. Kuma haka zalika yanzu haka gabaki ɗaya zuciyar mai girma Matawalle ta riga ta karkata akan wannan yaro nasa Aliyu da ya ɓata. Inda wato yanzu zai ga cewar dama a ce yaron nan nasa Aliyu yana nan, cikar wato uba shine a ce yana da magaji, magaji kuma a ce namiji.
Shin wannan yaro mai Aliyu da ya ɓata ɗan gidan Matawalle, wane ne yaron nan? Wane shin za a same shi ko kuma ba za a same shi ba? Shin yana raye ko kuma baya raye? Duk da mun san masu sauraron mu kuna kawowa a cikin zuciyarku cewar shi wato Umar Hashim ɗa ne a wajen Matawalle, Matawallen ne bai sani ba. Mafi akasarin wanda suke kallon shirin Izzar So yanzu gabaki ɗaya mun san a cikin ranku tunda ake Matawalle yake maganar cewar ɗansa ɗaya ya ɓata bai gan shi ba tun yana ƙarami, mun san a cikin zuciyarku kuna tunanin cewar wato Umar Hashim shine wannan ɗan. Shin anya kuwa Umar Hashim zai zama ɗan Matawalle? Gaskiya dai mun fi tunanin cewar wani ɗan ne daban wanda zai ɓulla, ba wai Umar Hashim ba. Sai dai kuma zai iya kasancewa Umar Hashim ɗin, amma kuma gaskiya a yanayin tsarin labarin ba lallai a ce Umar Hashim ne zai kasance wato ɗan Matawalle wanda ya ɓata ba, sai dai wani ɗan daban wanda zai bayyana. Shin wannan yaro Aliyu ɗan gidan Matawalle idan yana duniya a hannun wa yake? Shin yana raye cikin jin daɗi ne ko kuma a'a yana raye ne cikin ƙunci da wahala ba tare da ya san mahaifinsa yana da arziki ba? Shin wato wannan yaro Aliyu zai dawo wajen Matawalle wato mahaifinsa, ko kuma a'a wannan yaro Aliyu yana can yana bulayi ne ba zai taɓa sanin mahaifinsa Matawalle ba? Tabbas Aliyu zai dawo hannun wato mahaifinsa Alhaji Matawalle. Babu shakka shirin Izzar So kashi na 50 yana cike da wasu ƙalubale. Domin kuwa Hajiya Sara hankalinta ba zai ƙara ɗagawa ba sai wannan yaro Aliyu ya dawo hannun wato mahaifinsa mai girma Matawalle. Domin idan aka ce akwai namiji a gida, dole dukkan wani abu da ya danganci dukkan wata dukiya shine zai gaje ta, ko da a ce akwai mata kaɗan za su gada a cikin dukiyar. Idan suna da kaso 2, to namiji dole yana da kaso 4. Babu shakka dole ne Hajiya Sara hankalinta zai tashi. Masu saurare, a cikin shirin Izzar So kashi na 50 babu shakka za ku ga yanda za ta kacame tsakanin wannan yarinya Hajara da kuma Hajiya Nafisa. Domin kuwa Hajiya Nafisa ta fara nuna mata izza da ji da isa, inda ita kuma wannan yarinya Hajara ta nuna ba za ta lamunci wannan abu da za ta mata ba. Yanda take ji da gidan Matawalle gidan ubanta ne, ita ma gidan ubanta ne. To fa ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Shin anya kuwa Hajiya Nafisa ba za ta dawo ta risina ba? Matsalar shine har yanzu Hajiya Nafisa ba ta san cewar Hajiya Sara tarko take ɗana mata ba, ba ta san cewa maƙiyarta ce ba, ba ta san cewar duk abin da take mata ba don Allah take mata ba, ba son ta take yi ba. Kawai dai ta zama jani talau ne kamar yadda Umar Hashim ya faɗa mata. Dukkan abin da Hajiya Sara ta nuna mata bi take yi ba tare da ta yi wani gargada ba. Sai dai kuma zaman wannan yarinya Hajara a gidan dole za ta gano duk wani tuggu da Hajiya Sara take naɗawa, kuma babu shakka dole za ta yi wa yayarta Hajiya Nafisa bayani. Sai dai kuma shin anya idan ma ta yi mata bayani za ta ɗauki wannan bayani da za ta gaya masa, wato da za ta gaya mata? Shi kansa mai girma Matawalle babu shakka kamar yadda aka ce duk girman duk nisan jifa ƙasa jeyo, babu shakka mai girma Matawalle dole zai gano wannan tuku da ake yi. Kai mai girma Matawalle kimarsa da isarsa ba za ta cika ba ma har sai wannan yaro nasa Aliyu ya dawo. Domin kuwa yanzu idan wannan yaro Aliyu ya dawo wanda ya ɓata ɗan gidan Matawalle, babu shakka duk wata dukiya ta Matawalle za ta koma hannunsa ne. Kuma tunda ya ɓata wato yana ɗan ƙaraminsa, yanzu kawo yanzu tunda tun kafin a haifi ita kanta Hajiya Nafisa ne, to babu shakka yanzu ya girma ya mallaki hankalin kansa, ko a ina yake yanzu ya isa aure. Shin wannan yaro zai dawo yana da aure ne ko kuma a'a yana nan gwagwarmayar rayuwa yake? Shin me zai ma samar da silar Matawalle ya gano wannan ɗa nasa ko a ina yake? Mai saurare, Wani abu da za mu rufe maka da shi a cikin wannan sharhi namu shine, shin kana tunanin mai girma Matawalle anya ba zai auri wato ya dawo da tsohuwar matarsa babar wato ita Hajara ba, duba da irin yanda yanzu ta zama masa dole? Abin da ya sa muka ce wato babar Hajara ta zama masa dole shine, yanzu ka duba yanda wannan yarinya ta zo ta zama 'yar Matawalle, to kaga wata alaƙar ta ƙara haɗuwa tsakanin wannan mata da wato mai girma Matawalle. Haka zalika wancan yaro da ya ɓata, babu shakka mai girma Matawalle yanzu yana ji a ransa cewar wannan yaro yana raye. To kaga ko iya wannan hujjar ta isa a ce mai girma Matawalle zai iya mayar da wannan babar Hajaran domin su zauna da 'yarta a cikin gidan. Shin ya kuke ganin idan zaman wannan Hajiya Sara ya zo tsakaninsu da wannan babar Hajara? Shin kuna ganin za a zauna lafiya? Babu shakka Hajiya Sara ba za ta taɓa kwantar da hankalinta ba, saboda ta san ta zama tutar babu. Duba da Hajiya Sara ita ba ta haihuwa. Dama kamar yadda Bahaushe yake cewa, Allah ya san manufar jaki da bai yi sa da ƙaho ba. Tabbas da Hajiya Sara tana da ɗa, da izzar da za ta yi da rashin mutunci a gidan Matawalle da ya ɓaci. Masu sauraron mu, wannan dai shine ƙarshen sharhin da muke ɗauke da shi a cikin Izzar So kashi na 50 ɗin da za a sa muku. Babu shakka kada ka sake a baka labarin Izzar So kashi na 50 da za a sa muku a sati mai zuwa, domin akwai cakwakiya a cikinsa. Babu shakka shirin Izzar So yanzu ya fara daɗi, yanzu ya fara ɗaukan ɗumi, yanzu kuma za ku ƙara son wannan shiri na Izzar So, duba da irin abubuwan da aka tanadar maku a nan gaba a cikin wannan shiri. Kuma za ku sha mamaki yanda wannan ɗan gidan Matawallen zai bayyana, kuma za ku sha mamakin wanda zai bayyana a mazaunin ɗan Matawalle. Ku dai ku kasance masu bibiyar wannan shiri na Izzar So a tashar Bakori TV, domin a iya tashar Bakori TV a nan ake saka wannan shiri na Izzar So. Wannan tasha tamu, ita wannan tasha tamu kawai muna kawo muku sharhi ne akan abin da ya faru da kuma wanda zai faru a gaba, domin mun san kuna jin daɗin wannan sharhi namu. Mai saurare, a nan a ƙarshe muna so mu ji sharhin ra'ayinka a dangane da wannan sharhi da muka yi. Muna buƙatar jin amsarka a dangane da ya kake hasashe akan wannan shiri na Izzar So kashi na 50 da za a sa a nan gaba. Shin abubuwan da muka faɗa, me kake hasashe a kansa? Sannan shin kana jin daɗin wannan sharhi da muke kawo maka a wannan tasha tamu, ko kuma a'a akwai wata shawara da kake so ka bamu? Mun gode masu sauraron mu bisa sauraron wannan tasha tamu da kuke a kowane lokaci. Idan baka taɓa dangwala mana alamar subscribing ba, ka dangwala mana alamar subscribing ɗin, sannan ka danna ƙararrawa, domin haka ne zai rinka baka damar samun labaranmu da bidiyoyinmu da zarar mun ɗora za mu sanar da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Kenan dole Hajara za ta ja ra'ayin Alhaji Matawalle, saboda Alhaji Matawalle yana son mutum mai gaskiya kuma da ilimi. Kaga kenan a nan Hajara dole za ta shiga zuciyar Alhaji Matawalle. Sannan a ɗaya ɓangaren kuma kun san yadda shirin gabaki ɗaya Hajiya Sara ya rushe matar Matawalle, duba da irin yadda ta gangaro da ƙudurarrukanta wato akan yadda take so ta rusa Alhaji Matawalle tare da ita kanta Hajiya Nafisa, duk da Hajiya Nafisa ba ta san wannan ƙuduri ne a cikin ran Hajiya Sara ba. Babu shakka shirin Hajiya Sara ya riga ya gama rushewa, ya wargaje saboda zuwan wato Hajara kanwar Hajiya Nafisa wannan gida. Babu yanda Hajiya Sara ba ta ba a yanda kuka gani da idonku na yanda ta so wato likita ya wargaza wannan sakamako, kuma likita ya yi tawakkali da Allah, ya ji tsoron Allah, ya bayyana gaskiya. Ku duba dai irin yanda Hajiya Sara ta ringa kuka ba'ada wannan wato maganar da Matawalle ya gaya mata, domin kuwa bata ji daɗin kasancewar haka ba, duk da dai bata nuna wa Alhaji Matawalle abin da yake cikin ranta a zahiri ba. Babu shakka akwai sauran rina a kaba a cikin shirin Izzar So. Shirin Izzar So yanzu ma ya fara daɗi, domin kuwa masu sauraron mu akwai wani abu da ba za ku sha mamaki a kansa. Mun san cewar kuna jiran ku ga wane ne wanda zai bayyana a mazaunin ɗan gidan Alhaji Matawalle, wato Aliyu wanda ya ɓata.
Aliyu wanda ya ɓata babu shakka yana nan da ransa, kuma za ku gan shi a cikin shirin Izzar So ɗin. Amma kuma mun san daga cikin ku masu saurare wasu sai faɗar ra'ayin kansu suke yi na cewar suna zargin cewar wato mai girma Umar Hashim ɗa ne ga Alhaji Matawalle, shi ne wannan ɗan da ya ɓata. Malam Inuwa, wannan malamin na cikin shirin Izzar So, wasu suna ganin cewar shi ne wanda ya tsince shi ya kai shi wannan ƙauye inda wato Hajiya Nafisa ta je ta yo bikonsa ta ba shi haƙuri har ya dawo kamfani. Babu shakka mai saurare hasashen ku zai iya zama haka, amma fa ba wai lallai ne zai.